A baya na yi bidiyo da yake nuna yadda za ka leƙa chat ɗin budurwarka, ko kuma yadda za ki leƙa chat ɗin saurayinki, ko kuma yadda za ku leƙa chat ɗin 'ya'yanku ko mazajenku ko wani abu. Wanda wannan bidiyo ya jawo cece-kuce har daga baya na nemi in sauke shi. To amma yanzu zan nuna yadda za ka gane idan mutum yana leƙa maka WhatsApp. Idan kana so ka gane wannan abu, ka ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo.
Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka shiga cikin setting. Idan kuma misali kana amfani da na Android ne, za ka danna inda za ka dai shiga setting ɗin. Ta right hand side ɗinka akwai option da ke sama. To idan ka shiga, za ka je ka nemi link device. Idan ka shiga, to duk wayar da ka gani a nan, to da wannan wayar ake bibiyar ka. Ga wannan wayar a nan gurin, yanzu misali na yi linking ɗinsa da wata wayar tawa. To idan kuma ya zama na babu kowace waya a nan, to babu wanda yake bibiyar ka kenan. Wannan shi ne.
Na yi wannan bidiyo ba don in kawo cece-kuce ba, sai dai in kawo maslaha da kuma yadda za ka kare kanka da kuma WhatsApp ɗinka. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ina so ka danna mana liking, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin ana leƙa musu WhatsApp ko kuma kake ganin ya kamata su kare kansu. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu ko page ɗinmu, muna so ka yi following ɗinmu ko ka yi subscribing domin duk sanda muka sauke sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.